Arama, irga musu Annabi Ibrahim so uku kawai su ji, su tabbatar inda aka kira ma su san ba a ce ba.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Ɗaya.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Biyu. Ƙara na uku.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه.
Ka ci kawai. Sale, ku ɗan ɗana mishi kabbara. Ku ɗan nemo masa wata gyaran malam, ni zan biya sadaki. Aramma mai ai suna jin daɗi a basu gyaran malam. Ai in kana so ka burge Allah ramma, to ka bashi gyaran malam kawai. Allah da ce Allah nan ina conka, akwai biyayya gyaran malam, wallahi tallahi. Ina conka, ina conka. Eh. Wallahi ku dinga auren gyaran malam nan, suna da kirki, akwai biyayya. Wallahi tallahi. Duk wanda ya samo, inda ya arama ne ya samo ya kawo, zan bashi sadaki. Allah ya muku albarka. To yanzu abin da nake so na gaya muku shine Annabi Ibrahim an ambace shi a cikin Alkur'ani so nawa? Ba ku bani amsa ba. Kan faɗa wata ta ce domin wancan ta faɗa, wancan ta faɗa, ku yi canki canki. In mun zo kan suran shi ko kan maganan shi, to sai mu irga muku. Don haka Annabi Ibrahim sai ce to ai Allah yana fito da rana ta gabar. Kai yanzu abin da nake so, ka fitar da ranan kai ta yamma, ka dawo da shi ya faɗi, wato ya koma ta gabar. In kai
فأت بها من المغرب.
Eh, shine in ka zo da shi, wato ta in ka zo da shi, ba yana fita ya fito ta gabar ba, to kai ka dawo da shi ta yamma, irin yadda in tashin kiyama ya zo ranan zai yi, to kai ka yi hakan nan, ka dawo da shi ta gabar. Ai sai kiyama ya tashi wannan zai yi, alaman tashin kiyama ne. To amma Annabi Ibrahim, ka duba shekara wajen 3000 da wani abu ko nawa dubbai dai, amma kaga an yi wannan debate din bai bada amsa ba. To amma ba zai faru ba wannan sai tashin kiyama. Allah shine yake da iko ya mai da ranan ya dawo da ita ta reverse. Wannan alaman tashin alkiyama ne. To sai dai tattaunawa da malamai suka yi, suka ce wasu sun ce a'a, jissasa ne ita ce farko. Jissasa wata dabba ne tana da gashi gaba ɗaya duk jikinta. Tanimu Dari ya ganta, ya je ya gaya ma manzan Allah. Ku samu hadisin Tanimu Dari, za ku ji bayani wanda ya je gaya ma manzan Allah sallam akan dabba jasasan ɗin. Ita dabba jasasan ta gaba ko ta ina tana da, wato ko ta ina tana da kai. Kun gane? Ba ta da gaba, ba ta da baya, ko ta ina za ta iya, automatic ce. Kuma dabban tana magana. Wannan dabban in ta bayyana alaman tashin alkiyama ne. Kuma in na zo karatu zan gaya muku abin da take yi. Wasu suka ce wannan dabba ita ce farko, wasu kuma suka ce a'a, wannan fitowar ranar shine farko. Kun gane? To sai Ibnu Hajar al-Askalani a wajen alamomin tashin alkiyama da Jabir da Abdullahi bin Umar ya ce guda 10, sai Ibnu Hajar Askalani ya ce a'a, ku ji debate na malamai. Ya ce a'a, ai alamomin tashin kiyama guda 10 ne, amma shi ga inda Ibnu Hajar al-Askalani ya kasa shi, ya ce kashi na farko za a yi first batch. A goman akwai first batch, akwai second batch, wato akwai biyar na farko, sa'an nan akwai kuma biyar na biyu. To biyar na farko shine suka ce wanda Isa ɗan na Maryamu yake ciki. To daga in Isa ɗan na Maryamu shine wanda biyar na farko wanda za a fara shi, haka Ibnu Hajar Askalani ya yi bayani, ya ce to daga Isa ɗan na Maryamu ya zo, wato shine cikiton na biyar na farko ɗin. Kun gane? To a biyar bayan Annabi Isa ya rasu, an yi wani iska mai sanyi, duk muminai sun rasu, har da Isa ɗan na Maryamu ya rasu. To biyar na ƙarshen to sun fi balbalin bala'i. Ina wutan da na fara bayani jiya, a wutan da za ta koro mutane daga Yamal, za ta dinga koro Larabawan nan, za ta dinga koro su, za ta kawo su ƙasar Sham, a wurin za a yi tashin kiyama, kamar yadda hadisin manzon Allah ya faɗa. Kusan wutan, Ibnu Kasir ya ce wutan har magana take yi. Ita wutan Allah ya sa ta kamar magic light ne, za ka ganta tana balbalin bala'i, tana wuta. Idan kuka yi gudu, kuka yi gudu, ta koro ku kuna ba za mu zo kan ayanmu ne. In kuka yi haka, kana nishi hakan nan ko sai wani ya faɗi, sai wani ya zauna, sai wutan ita ma sai ta zauna, sai ta zauna, sai ta ce to ku huta.